Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi da za su gudanar da aikin ƙidaya a lungu da saƙo na jihar Kano. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha alwashin kafa a cibiyar bincike da nazari akan ayyukan 'yan fashin daji a faɗin jihar Katsina. Gwamnatin tarayya ta bayyana Litinin mai zuwa 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu don bikin ranar ma'aikata. Daga ƙetare za ku ji cewa ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce an kai hari kan jirgin ƙasan da ya kwaso Turkawa daga Sudan a hanyarsa ta zuwa Istanbul. To ni ce Afiya Haruna Ado zan karanta muku labaran na wannan lokaci. Kada kuma ta za ku iya sauraron mu ta shafukan namu na Facebook, Twitter, Instagram haɗi da TikTok a SNN Hausa. Hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi guda 55,000 da za su gudanar da aikin ƙidaya a lungu da saƙo na jihar Kano. Hukumar ta bayyana hakan ne ta bakin kwamishinanta na jihar Kano, Dr. Ismail Suleiman. Dr. Ismail Suleiman ya yi wannan bayani ne a yayin wani taro da gwamnatin Kano ta shirya don ƙarawa juna sani kan batun na ƙidaya a fadar gwamnatin Kano. Ya ce za a baiwa jami'an na'urori da za su yi aikin ƙidayar da su domin tattara bayanai na al'ummar jihar Kano a yayin aikin ƙidayar. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana Litinin mai zuwa 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu don bikin ranar ma'aikata. Ministan cikin gida Rob Aregbesola ne ya bayyana hakan a yau Juma'a ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar. Sanarwar ta ce an bayar da hutun ne domin girmama ma'aikatan kan sadaukarwar da suke nunawa da kuma kishin ƙasa. Gwamnatin ta kuma yi kira a gare su da su ci gaba da kyawawan ɗabi'u domin ciyar da ƙasar nan gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha alwashin kafa cibiyar bincike da nazari akan ayyukan 'yan fashin daji a faɗin jihar Katsina. Mai ba gwamna Aminu Bello Masari shawara kan harkokin tsaro, Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da 'yan jarida. Ya ce ya zuwa yanzu cibiyar ta fara aiki kuma sun fara gudanar da aikin haɗin gwiwa da wasu masu bincike daga Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattara da kafuwar cibiyar. Ya ce gwamnatin jihar na haɗin gwiwa da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da kuma ƙungiyar raya ƙasashe ta Amurka da cibiyar demokuraɗiyya da ci gaba ta CDD don samar da zaman lafiya kan batutuwan da suka tsara. Daga ƙetare za ku ci cewa ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce an kai hari kan jirgin ƙasan da ya kwaso Turkawa daga Sudan a hanyarsu ta zuwa Istanbul. A saƙon da ya fitar a Juma'a nan, ma'aikatar ta ce an kai hari da ƙananan makamai kan jirgin a yankin Wadi Saidina na Sudan. Sai dai ta ce ba a samu rahoton jin rauni ba kuma jirgin ya sauka lafiya domin a duba lafiyarsa. A ranar Talata da daddare aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kuma ba ta yi tasiri ba kamar sauran na baya da aka yi ƙoƙarin cimma. To ƙarshen labaran daren kenan. A madadin yan abokanan aiki, ni ce Afiya Haruna Ado nake fatan mu kwana lafiya.